Magana mu haɗa littafin Allah da wani. Kuma ka sani su wannan littattafan da nike karanta ma yanzu, ko babu su, magana Qur'ani ta ishe mu. To amma miye mutanen duniya yawa gare su, akwai wanda zai ce abin da ya sa kaga sun tsaya ga Qur'ani jahilci ne, ba su san littattafan can ba.
Haka ne.
Ina fata an gane.
Tabbas.
Dan mutane suna da yawa, akwai wanda duk hujjoji na Qur'ani da zaka kawo ba zai gamsu ba.
Ba zai gamsu.
Sai ya ce jahilci ne, sai ya ce ai ba a san wancan abin ba. To yanzu wannan Umar ne, ko shi ma ƙarya yake, ko shi ma sunan zaka canza mashi? Ku dai kuka rubuta mana sunan nakin su, muka karanta muka gani. Saboda ka san shi Alqur'ani ya kawo mana maganar Zaidu ne, kuma amma mun yadda manzo Allah yana da sahabbai, amma Qur'ani ba list ɗin sunan su ya zo yi ba. Amma ku da kuka karanta mana, muka karanta muka riƙe cewa ga sahabbai waɗanda suka zama khalifofi bayan wucewar manzon Allah, to su ma cikin su ba wanda ya rubuta wani littafi, sun ma soki abun.
Gaskiya ne.
To yanzu misali, tun da ka ce ai koyi da manzon Allah, ai koyi da sahabbai, gashi zamanin manzon Allah ba a rubuta wani littafi ba sai Qur'ani, ga kuma sahabban su ma zamanin su ba a rubuta komai ba, sun ma ce ba za su rubuta ba. To kai yanzu da ka rubuta Malam Bukhari, da wa kake koyi kai? Algata Malam Muslim, Alhaji Turmuzi, da wa kake koyi? Tunda gashi dai wanda kuka ce su suka yi zamani da manzo Allah, gashi ba su rubuta komai ba.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ka san wani ikon Allah, duk duniya wani taimakon Allah, ba wani littafi daga cikin waɗanda suka ce sahabbai ne kaf ɗinsu, ba wani littafi rubuce wanda za a ce wannan littafin sahabi.